Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. So a wannan bidiyon za mu bayani ne akan wannan project ɗin na Creator X da kuma yadda ake samun 'yan canji da shi da kuma yadda za ka yi rajista har ma da yadda za ka yi downloading nasa. So da farko abin da muke buƙata shine ya zama cewa kana da Twitter account, kana da Google account naka. So idan kana da Google, kana da Twitter, duka normal ne, za ka iya amfani da shi. So na farko za ka shiga cikin Play Store naka ko App Store, sai ka yi searching Creator X kamar haka. Wannan shine application nasu a Play Store. Zan sa mana link ɗinsa, sai ka je ka yi downloading. Zan sa link ɗin a wajen comment, sai a je a ɗauka a yi downloading nasa. So bayan ka yi downloading, abin da za ka yi shine sai ka buɗe application ɗin. So muna buɗe application ɗin, wannan ita ce fuska da za ta bamu. Na farko za su ce ka yi creating new wallet. So in kai sabo ne, sai ka create new wallet. In kuma kana da account a ciki, sai ka yi wato exporting account naka na wancan wanda ka yi amfani da shi a farko kenan. So amma a farko dole kana buƙatar sai ka danna wannan alama ta "I have read and agreed" nan kamar haka. So in ka danna, sai ka danna create wallet kamar yadda muke gani. A nan za ka sa password ɗinka, nan ma ka maimaita password ɗin, sai kuma ka danna create. So ina da account a ciki, don haka bari na danna import existing wallet. So a nan wajen kaga sun ce sai ka yi abu nan recovery na wato wallet ɗinka, misali ko da passphrase ko kuma da wallet key ko kuma private key kai nake so na ce. So sai ka zaɓi wanda kake so ka yi. Idan da recovery ne, idan da kuma wato ainihin private key ne, to duka za ka iya yi. Bayan ka yi login account naka, ka creating new wallet kenan, za ta baka wannan fuska ɗin. So abin da za ka yi, sai ka danna got it nan, za a baka welcome na 20 point kenan kamar haka. So sai mu danna. So a nan za su ce congratulations, wane ne wane ne ɗinsu, sai ka danna receipt ɗin nan. Next za mu danna. A nan za ta baka tutorial akan yanda application ɗin zai aiki da kuma button ɗin da za ka dinga shiga kana amfani da shi. So da ka iya danna skip, za ka iya danna next. Ok, to sai mu danna next kamar haka, sai mu sake danna next, next kamar haka. So gashi yanzu mun riga mun gama. So za su ba mu nan shi ma wannan tutorial ɗin da aka yi ma za a baka 20 point a kansa kamar haka. So sai mu tafi na gaba, sai mu danna check it out a nan wajen, sai mu ƙara dannawa kamar haka. So a nan za mu ga sun ba mu Creator X point guda 30 sakamakon complete onboarding tutorial da kuma new account registration a nan wajen. So sai mu danna back a nan wajen. So bayan mun danna back, abin da za mu yi, sai mu zo mu shiga cikin nan alama ta wannan wajen, sai mu danna nan. Za mu zo mu canza waɗannan information ɗin na kan account ɗinmu ne. So sai mu zo mu shiga setting a daidai nan wajen. So a nan wajen zan shiga, in shiga setting and privacy. Nan ka bashi a buɗe, nan ma ka bashi a buɗe, nan duka da yanda suke ɗin nan kada ka canza su. So sai mu koma baya. Bayan mun koma baya, so sai mu dawo baya kamar haka, sai mu ƙara nan nan, sai mu sa host center. Shi kuma anan zaka dinga ganin inda aka yi live ɗinka. Misali idan ka yi live ko ma wani abu makamancin haka, to anan zaka dinga ganin su. So yanzu sabon account ne, bamu da wani abu akai. So sai mu zo mu danna kan account ɗin kamar haka. So bayan mun danna, zai kai mu kan profile. Anan za mu canza sunan mu kamar haka, sai ka goge ka sa abin da kake so misali. Shi ma nan mu shiga, sai mu goge mu sa abin da muke so, sai mu sa confirm. So a nan wajen za ku ga sun ƙara ba mu 5 point kamar haka. So sai mu koma baya kamar yadda muke gani. Za ka iya canza hoto ma. So wannan ga mun canza wato abunan ɗinmu, account name ɗinmu, za ka iya canza hoto kawai shi ma. So sai mu dawo abu na gaba. Za mu dawo nan wajen home ɗin kamar haka. Idan muka zo, za ku ga akwai alama ta N a daidai nan wajen, sai mu danna ta. In muka danna, akwai daily checking da ake buƙata, sai mu danna. So sai mu danna sign in now. Kun gani yayi successful, point ɗin ya zama 25. Nan akwai daily checking, daily task, sai mu danna kansa kamar haka. So duka waɗannan task ne. Akwai daily login ɗin nan, sai mu danna shi haka. Kun ga yayi successful. Sai mu koma baya. Akwai publish a new video. Nan zaka ɗan yi bidiyo ne ko da ɗan sakanni ne, sai kai publish. Nan zaka yi comment ne a bidiyon wasu, nan zaka yi liking bidiyon wasu, nan zaka yi posting a higher quality image and text content. Zaka yi hoto mai ƙarfi, mai kyau, mai quality da kuma rubutu. Zaka yi comment da text image naka akan wani abu nan ɗin. So nan shi ma za ka yi liking ne. So amma duka abin da ake buƙata, dole sai ka fara connecting Twitter naka da kuma Application ɗinka na Google kenan, ko in ce za ka iya linking account ɗinka na Google. So abu na gaba shine tweet task. Za mu danna kamar haka. So in ya buɗe shi kuma nan za ka yi following ɗin aka X account ɗinsu ne, za kuma ka yi following na wannan account ɗin shi ma. So sai mu tafi na gaba. Shi kuma na gaba evaluation shine kuma za ka je ka ɗan yi wani rubutu haka akan abunan ɗinsu. Za ka yi review na 5 star akan application ɗinsu na Play Store, sai ka yi screenshot. In ka zo sai ka yi uploading screenshot ɗin, sai ka danna submit. So wannan shine abin da za ka yi. Sai register and verify ɗin nan, sai mu danna shi kamar haka. Shi wajen register and verify, a nan ne za ka yi connecting profile naka. Za ka canza profile picture naka, shi ma za a baka 5. Sannan za ka yi completing your X identity. Za mu shiga kamar haka. A nan za ka yi verify authorization status, username ɗinka da kuma number of fans, shine yawan followers da kake da shi. So sai mu danna continue to X. Mun danna shi kamar haka. Abin da zai kai mu shine zai ba mu damar da za mu zo mu yi connecting na Twitter namu, za mu yi authorization na Twitter. So bara mu gani. Ok, to sai mu danna authorize app kamar haka. So muna danna authorize app, zai yi redirecting namu zuwa cikin Creator X application kamar yadda muke gani. So sai ta ina za mu tabbatar da cewa account ɗin ya yi connecting na Twitter? Sai mu koma nan wajen end. So abu na gaba da ake buƙata shine kai bayan ka yi connecting Twitter, so yana bani issue ne yanzu saboda ina yin bidiyo. So amma zan iya yin completing nasa daga baya. Sai kuma ka zo ka shiga complete your Google identity verification ɗin nan a nan wajen. Sai mu shiga kamar haka. In muka shiga, shi kuma nan zai baka dama ne ka yi connecting na email ɗinka. So kun ga zai baka duka email da suke kan wayarka, sai ka zaɓi wanda za ka yi connecting da shi. So na zaɓi wannan. So bayan na zaɓi email ɗin da zan yi connecting da shi, zai dawo da ni nan kamar haka. So kun ga yana loading, ya ce authorization successful, mun yi connecting na email. So abu na gaba kuma shine za ka yi connecting idan kana da YouTube channel, shi ma za ka iya connecting ɗinsa, identity verification point wane ne wane ne ɗinsu. Sai mu danna shi ma kamar haka. Bayan mun danna, sai mu ce continue to YouTube. So bayan mun danna, shi kuma abin da zai kai mu inda za mu yi shi ma za mu yi authorization na Twitter. Link abin nan application, ko in ce email ɗin da kai connecting da shi ko ka buɗe channel ɗinka da shi, shine za ka yi connecting a nan wajen. So gashi na taɓa kansa. Bayan na taɓa kansa, za mu jira kamar haka. So gashi nan yana tabbatar da cewa yauwa, zan danna continue a nan wajen. So bayan na danna continue, kun ga ya zama, za mu ƙara danna continue a nan wajen. So bayan mun danna continue, zai searching kamar haka. So sai mu ɗan jira kaɗan, zai nuna mana yayi. So yana ƙara syncing ne a daidai nan wajen. Yauwa, na Twitter yayi shi ma. Kun ga yanzu point ɗin ya zama guda 1116 kenan. So sai mu zo na Twitter ne bai ba, to amma normal ne, shi ma zan iya yin sa daga baya, sannan zan yi wannan. Sannan abu na mafi muhimmanci shine zo ka yi importing passphrase naka. Shi kuma nan zaka shiga. Ba zan shiga ba saboda ban sani ba ko direct suke buɗe shi, saboda gashi ina yin bidiyo. So za ka yi backup na passphrase naka da kuma key naka, inda da shine zaka dinga amfani wajen buɗe wallet ɗin. So wannan shine. Abu na gaba shine yanda ake yin posting. Yanda za ka yi posting ɗin, misali idan mun dawo wajen task ɗin kamar haka, shine nan wajen publish a new video ɗin nan, sai ka zo ka yi posting a wajen, ko kuma ka zo ka shiga post high quality ɗin nan, shi ma sai ka yi shi. Wannan shine daily task kenan da ake yi kullum, za ka dinga zuwa kana yin su. So wannan shine. Haka zan sa mana link na application ɗin a description wannan bidiyo, sai a je a ɗauka a yi register. So mu kasance da ku a wani sabon bidiyo a channel ɗin mu ta Jabeery TV.